Halin yanzu fa zanga-zanga zazzafa ta ɓarke a jihar Kano. A wani sashen ma ana can ana ƙona.
Yanzu ka duba talaka da ƙarfin hali, wai zanga-zanga ne aka fito wai akan sarauta.
Yadda yaran Aminu Ado suka tada mummunar zanga-zanga, Oshe Dubai na shan zagi kan wulaƙanta masoyansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine yaran Aminu Ado, ko kuma mu ce masoyansa, wato tsohon sarkin Kano kenan, sun tada mummunar zanga-zanga a halin yanzu a jihar Kano. Zanga-zangar dai har da ƙona tayoyi da nuna baƙin ciki kan abin da aka yi wa sarkinsu. Lallai wannan cire sarauta ya kasance ɗaya daga cikin labaran da ya tashi a kwanan nan a social media, musamman ma a wannan satin. Duk abubuwan da yake faruwa kawai duk inda ka wulga za ka ji jihar Kano, jihar Kano, sarauta, sarauta, tsakanin Aminu Ado da kuma Sanusi Lamido. Lalle wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko wannan zanga-zanga ta tada hankali a jihar Kano, ba ma iya jihar Kano ba, har da arewacin Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyon yadda zanga-zangar ya wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A halin yanzu fa zanga-zanga zazzafa ta ɓarke a jihar Kano. A wani sashen ma ana can ana ƙona taya, yayin da magoya bayan mai martaba Aminu Ado suka ce ba su yarda da hukuncin da gwamnatin Kano ta yanke ba. Bacin an yi zanga-zanga aka tsaya aka yi alƙunutu barakuji. A yayin da wasu ke bin goyon bayan wannan zanga-zanga, wasu mutanen fa ta ɓata musu rai sosai, domin suna ganin da cewa ga matsalar ruwa, ga tsadar rayuwa da ake a Najeriya, ba ku taɓa fitowa kun titi kun yi zanga-zanga ba sai akan sarauta. Babban abu mamakin a nan ma shine waɗanda kuke zanga-zanga a kansu ma ƴan uwa ne na jini. Mai martaba Sunusi har yanzu yana auren mai wannan sister ɗin mai martaba Aminu. Wasu ka cewa suke wannan abin fa duk ake fa a Kano ba komai ba ne in banda siyasar Baba Ganduje da kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, domin suka ce babu tantama wannan abin an yi shi ne domin a ɓata Baba Ganduje rai. Bara ga muku na kunna bidiyon ina ji wani a kusa da ni ya ji suna Allahu Akbar, wai jihadi ake. Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan zanga-zangar da ake yi a garin Kano? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.
Yanzu ka duba talaka da ƙarfin hali, wai zanga-zanga ne aka fito wai akan sarauta. Yanzu in ba talaka ba, ko jami'an da tsaron da aka sauke ma sarki, ya kamata talaka ya san cewa shi fa talaka ne. Shi fa talaka ne. Kuma akwai abubuwa da dama a gaban shi da ya kamata ya yi amfani da su. Yanzu wannan zanga-zangar idan akan tsadar rayuwa aka fito da ita, ko akan matsaltsalin da suke damunmu na tsaro, yanzu ku duba ku ga 'yan matan da aka kwashe na Fakus, yau wajen wata nawa suke fuskanta zafi, rana, sanyi, ramuna, duk a kansu. Amma duka mun manta da su. Ga jami'an tsaro ringis, wa'inda wa'innan jami'an tsaron idan aka tura su cikin daji zai yi wuya a ce ba su kwaso wa'innan 'yan matan ba. Amma an ɗibiye ma sarki, an ɗibiye ma sarki na tsaron shi ne. Bai kamata talaka ya san shi talaka ba ne ba? Me ya haɗa talaka da sarauta? Kai da kake ta rayuwarka. Shi yasa aka raina mu. Daɗin fa Lagos kenan. Ko garin kwaki aka ƙara musu tsada, yanzu ku ga sun fito ya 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 ya. Shi yasa ake tsoron su, ake biya musu buƙata ko ba a so. Ba ruwansu da wani sama sama sama, matsalar su ce, su sun san yadda za su yi maganin matsalar su. Talaka talaka ne, ya san yadda zai yi maganin matsalar shi. Yanzu ku duba ku ga 'yan uwanku a daji, kullum kwasa kuma wasu ake ana shigarwa. Duk ba ku damu da wa'innan ba, ba ku fito zanga-zanga a kansu ba. Ƙwara kwanaki an yi Arewa Mu Farka, 'yan wa'inda na gani ma sun fito zanga-zangar irin 'yan TikTok ne kaɗai suka fito, ba su fi su 15 ba. Amma ku ga taron 'yan zanga-zanga wai suna magana a dawo da sarki. Hai, talaka. Ga matsalar ruwa da kuke fuskanta ma a garin, ga matsaltsalu iri-iri dai. Shine ba za ku fuskanta matsalar ku ba. Ni wallahi a yanda na ɗauka a Najeriya nan ko, mai kuɗi ya san yadda zai yi maganin matsalar shi. Mu ma talakawa kamata ya mu san yadda za mu rinka maganin matsalar mu, a san fa muna nan, kuma a san fa muna da 'yanci. To amma ba za mu yi ba. Sai dai surutu yaga yaga yaga, amma ba za mu yi abin da ya dace ba. Wa ku ga yanzu wannan zanga-zanga inda ce akan tsadar rayuwa suka yi ta, don Allah don Annabi.
Ko da a ce ba a gyara ba, ai nan gaba ba za a zo a ƙara musu wani abu ba. To amma wannan abun wani babban signing ne na cewa lallai mutum ma shi ma matsalar shi fa bai damu da ita ba, bare a damun mai. Allah dai ya kawo mana mafita mu mutanen Najeriya.
Ce game da wannan gwamnati, abin da take yi.
Gwamnatin jihar Kano ko? To da farko dai gaskiya ba ma jin daɗin wannan abu. Kai Abba Gida Gida, mun zo mun zaɓe ka, kana lebura irina, dan kwamishinan ma da ka riƙe bata fashe ma ba. Ka zo ka yi rusau, ka karya mana tattalin arziki. Mun je Lagos ɗin ma mun dawo, mun zo gwandanan ɗin ma ka zo ka rushe masarautu. Da ka zo ka sauke Daura, ka ga uwar bari ka dawo da shi, kuma yanzu ka zo ka sauke masarautu. To gaskiya dai abin da kake kana karya mana gari. Yanzu ka duba Bichi ta ci gaba, ka duba Rano, ka duba Garaye, kuma yanzu ka zo ka ga ka maida mana wai ya maida mu
Su maila ma an musu kwanta.
Okay.
Ya mana gari. A titin nan ne aka mai wannan tsaran, ko ba ku sani ba ne?
To mu Abba Gida Gida kan gaba ya tafi, mun ba da rayuwar mu, mun ba da dukiya.
Ba wai bane.
Ko ba haka bane shawo?
Daga gama an gama, daga nasara sai nasara.
Wai mu jan hankalin da gaskiya Abba.
Duwawun babaka abubuwan da ya kamata. Duk takardun mu a ba mu aiki, in ba haka ba za mu da.
Dan mana, duk takardun mu. Ni Abba Gida Gida inda gaske ne, in ƙarya ne, in ce ban mu da takardu sa a lemo mu.
Ba wai bane.
Yawwa, a sa a lemo mu. Ga ni ga jama'a ta, ka haska su kowa ya gansu.
A ba mu aiki.
Haska kowa da kowa, ga ni ga jama'a ka gansu.
Kalli takalmi na 10,000 na Ɗinke saboda
Yawwa. Ga ni ga jama'a ta. Idan ƙarya ake, a zo a leme mu, a ba mu aiki.
Ma mu kara.
Eh mana, gaskiya Abba Gida Gida a gyara wannan tafiyar.
A wani magata ya kai iya cewa da mutum shawuya.
To yau game da mutum a shawuya, ƙanina, yaro na kuma. Da na yi postin ya mutu, to makiya Allah bai yi ba. Ko ba haka ba? Kana nan daram shekara nawa? 100 ce ko 150?
250.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Oshe Dubai na shan zagi kan wulaƙanta masoyansa da yake yi a shagonsa. Wani da ake kira Oshe Dubai a jihar Kano mai sai da wayoyin iPhone da Samsung ya sha zagi matuƙa gaya a hannun 'yan TikTok, inda ake ganin wasu fayafayen bidiyoyinsa da suke ta trending a shafukan sada zumunta, inda yake wulaƙanta masoyansa, yake musu tsawa da kuma zagi, wanda hakan kwata-kwata bai dace da ɗan kasuwa ya dinga yin irin haka ba. An san dai ɗan kasuwa a mazaunin mutumin da yake son kullum yana farantawa kwastomomin shi, domin su ne shi. Kwastomomi suke gina ɗan kasuwa ya zama hamshakin mai arziki. Amma sai dai an ga haka sun haka akan Oshe Dubai, inda yake cin mutuncin masoyansa baki ɗaya. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Daga murya kaka mun murya
ka mana.
Agric. Sai me ya faru daga agric? Haka kawai za ka yi wa mu, me yasa baka yi wa malaman ka ba? To suna kake bi? Shi suna kake bi? To so ka kawo ne dan ma alheri ne ko me?
Na kawo maka ne saboda soyayya.
Soyayya tsakani da Allah ko kuma soyayyan kuɗi?
Tsakani da Allah.
Kana so na dan kuɗi na ko kana so na dan suna na?
Ina son ka dan Allah ne kuma ina son Na tabbata.
Ka tabbata? Amma ka kyautata wa iyayenka tukunna kafin ka kamo wannan?
Na kyautata.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Eh? To buɗe inda mai ka kawo.
Na mai lemu mai gida.
Kai, haba Oshe Dubai, wallahi abin da kai baka kyauta ba. Mutum ya taso daga wani uwa duniya ya zo wai kana ce masa wai dan me kamun, kayi wa malaminka, kayi wa iyayenka. Kai din banza ya kai ka hada shi da iyayen soyayyen da yake maka da soyayyen da yake ma iyayensa. Uwar me ka taɓa masa tun da ya zo duniya? Dan Allah kamun ko kuma kamun ne dan in baka wani abu? Ka ji fa dan girman Allah ba. Yasa ni wallahi ni ban taɓa dogara da wani ba wallahi. Katan banza ba abin da mutum da iya baka zo kana bin sa. Shi ma na ga jakancin sa wallahi da ya zo. He wani masa tambayoyi kake, karanta mu ji. Kana so na tsakani da Allah ne ko saboda in baka wani abu? Me kake da shi? Kana trailer sun kai bakwai ne akan hanya ko takwas? Matsiyaci kawai ka zo tozarta shi kake. Mutum na son ka ya taso tun daga wani waje ya zo wajenka, amma ka zo kana tallata shi a shafinka. Bare ka karanta a wadin da ya kawo ma din ma sai da ka sa shi ya bare karanta. To me amfani wannan abun? Cin mutunci. An gaya ma Allah ya baka arziki dan ka tozarta wasu ne? Arziki ruwan kogi ne, yanzu ya shirye rufe shi wallahi tallahi. Badda a neme ka a rasa wallahi. Ka zo kana tozarta shi. Allah ya bi masa kadinsa wallahi. Wata ran ka dawo almajirinsa an kai wasa. Kai ta gama waje Allah. Wai Oshe Dubai, Oshe lahira ba Dubai ba. Kai waje.
To ni wallahi in kana ma tunanin zaka burge mu ne, to baka burge mu ba. Masoyin naka ya zo kafa da kafa har gurinka Amma kana yi mishi abubuwa kamar wani ɓarawo, ka kama ɓarawo. Buɗe murya kowa ya ji. Ka yi min hoto, ka yi wa malaminka, ka yi min ne saboda ka samu alheri a wurina ko kuma din Allah ka yi min? Kana son mahaifiyarka yadda kake so na? Karanta karanta. Habba, bai yi ba gaskiya. Ni yadda na ɗauke ka, ina kallon ka a matsayin wayayye ne. Bai kamata kuma wayayye yayi abin da ka yi ba. Duk mutumin da ya ce yana son ka yafi wanda bai son ka. Ni yanzu a wuri na ma ni abun kunya ne a yaɗa wannan bidiyon nawa misali. To amma kai kake sa da kanka kana wulaƙanta.
Tuguna matsa ta nan, kana ganin dukiya kana so za ka shiga cikin wayoyin ne? Eh, gashi nan kana so kana nema ka shiga.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa yaran Aminu Ado sun tada mummunar zanga-zanga a jihar Kano, inda abun ya yi tsamari kuma abubuwan suka ƙi daɗi. Lalle wannan zanga-zanga ya kasance ɗaya daga cikin zanga-zanga mafi girma da aka gudanar a jihar Kano tun bayan rantsar da Abba Gida Gida. Lalle wannan abubuwa dai sun rincaɓe, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Kana kuma kun ji cewa Oshe Dubai ya sha tsinuwa da zagi kan wulaƙanta masoyan shi da yake yi, musamman ma kwastomominsa idan sun je siyan kaya a jihar Kano baki ɗaya, inda yake ci musu mutunci da wasu abubuwan da ya jawo 'yan TikTok tsine masa albarka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.